Sannan yana ɗaya daga cikin darajojinsa shi mala'ika Jibril shine yadda ya zama yana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama shi. Kai ka ce mala'ika Jibril bai da wani babban aboki kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ba da labari sai ce kazalika qala li Jibrilu an dazu mala'ika Jibril ya gaya mu, dazu Jibril ya kawo ziyara, dazu Jibril ya ce mun kaza. Yana yawan kawo ziyara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin darajojin da za mu kaunace shi shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bashi girma kuma yake kula da abin da yake so. Idan baya son abu, za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma baya so. Wata rana a cikin gidansa sun yi alkawari da Jibrilu zai zo, sai lokaci ya yi bai shi ta damuwa, yana ta kai kawo yana jira. Sai ya fita can sai hango shi, ya ce ya baka shigo ba, tuntuni ina jiran ka, kuma na san baka saba karya alkawari ba. Ya ce ai gidanka kare ne, ɗan kwikwiyo ne a cikin gidanka, mu kuma ba ma shiga gidan da akwai kare. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya san Jibrilu yana son kamshi, baya son wari, musamman warin baki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe yake tsaftace bakinsa kuma yake kula da tsafta, saboda ya ce ku riƙa goge bakin ku, kuma kar ku riƙa shiga masallaci da abu idan bakin ku yana wari, ko warin albasa ko warin tafarnuwa, fa innal mala'ikata tata'adda bima yata'adda bihi banu adam. Domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Idan kai ɗan adam ka ji wari ba ka jin daɗi, mala'iku kuma ba sa so. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye wannan Jibril. Wannan dai a taƙaice shine mala'ika Jibril, kuma shine wanda Allah yake aiko shi ga annabawa a baya. Duk in ka ji Allah ya ce an turo wani mala'ika ya je, fa arsalna ilaiha ruhana, shine ya je hura ran Annabi Isa dan Maryam. Shine kuma wanda Allah ya aike shi, shi da abokin aikinsa Mika'il suka tafi wurin Annabi Ibrahim. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Su ne suka je wajen Annabi Lut alaihi salam, inna ursilna ila qaumi Lut. Mala'ika Mika'il shine na biyu a daraja. Waɗannan an haɗa su guda biyu saboda aikinsu yana kama da juna, kamar yadda Ibn Kathir ya ce shi mala'ika Jibril shine mai ba da abincin ruhi. Baka shi ya kawo mana wahayi, shi ya karantar da mu, shi ne babban malamin Annabi sallallahu alaihi wasallama, allamahu shadidul quwa, shi ne babban malamin mu, atakum yu'allimukum dinakum. Sannan kuma shi ne wanda ya zo da abin da Allah ya gina ruhin mu da shi. Shi ko Mika'ilu shi yake zuwa da abin da yake gina gangan jiki. Shi yake raba abinci, shi yake raba kuɗi, shi yake raba ruwan sama, shi duk abin da kake gani a duniya na wanda muke roƙon Allah ya ba mu, to Mika'ilu ne ake ba shi ya zo ya kawo. To kaga waɗannan guda biyu aikin su ai babu kaman nasu a cikin mala'iku duka. Shi yasa Allah ya haɗa su a wuri ɗaya. Wannan shi ne Mika'il. Idan kaga an yi ruwan sama, yana da ma'aikata a ƙarƙashinsa da yawa. To shi ne yake ce musu, zuba ruwa a wuri kaza, wuri kaza ya isa. Idan yana so ya tsayar, yana da wani kulki wanda yake dukan giragizai. Idan ya ce wa girgizar, dakata daga nan, kar ka ƙara ruwa, sai girgizar yana so ya ƙara, sai dake shi. To in ya dake shi, shine sai kaga an yi tsawa walƙiyar nan ba. Wannan duka ne da gudumarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum aikinsa kenan. Nan ka ƙara musu, ya ɗan yi sakaci bai ba, sai dake shi, sai ya fasa ruwan, sai ruwan ya fashe. Iya gwargwadon abin da Allah ya ce za a ba ku, sai an ba ku. Kuma Allah ya ce ba za a yi ruwa ko ba za a yi ruwa ko menene ake. Wannan shine mala'ika Mika'il. To babban abokin aiki ne na annabi, na mala'ika Jibrilu alaihi salam. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya faɗe su a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su kamar yadda yake yi wa Allah kirari da jingina su a gare shi a matsayin su na manyan bayinsa. Idan ya zo sallar dare, yakan yi du'a istiftah da cewa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik, ila siratin mustaqim. Fa'ida ta gaba ita ce waɗannan ayoyi da muka karanta sun nuna mana falalar Alƙur'ani da darajar Alƙur'ani. Allah ya ce fa قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Wannan wajen falala guda bakwai na Alƙur'ani Allah ya faɗa. Falala ta farko, Allah ya ce Alƙur'ani ya zo da izinin Allah. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Falala ta biyu ita ce Allah ya ce da ya zo aiko da Alƙur'ani, ba haka kawai aka ce annabi zai karɓa ba, irin yadda aka bawa Annabi Musa aka ce zai karɓi littafi, sai da aka turo ɗan aike na musamman, mala'ikan da ya fi kowa girma a wurin Allah, Allah ya turo shi ne. Fa innahu nazzalahu ala qalbika ke. Sannan abu na gaba shine Allah ya ce akan zuciyar Annabi sallallahu alaihi Allah ya saukar da Qur'ani. Da Allah ya ga dama sai saukar akan kwakwalwarsa kadai ko akan harshensa don kawai ya karanta. To amma sai Allah ya saukar da shi akan zuciyar manzon Allah. Duk Qur'an da muke karantawa daga cikin zuciyar manzon Allah ya fito muke samu. Ya fito daga wurin Allah da idnillah, sai bi ta hanyar mala'ikan da ya kowanne girma, fa innahu nazzalahu, sannan sai shiga cikin zuciyar manzon Allah. Haba, daraja kan daraja. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah musaddiqan, kuma Alqur'ani ya zama mai gaskatawa ne ga dukkan abin da yake baya. Alqur'ani bai zo don ya tuka da warwara ga abin da Allah ya saukar a baya ba. Don haka ba ka jin kunyar ka faɗi me a cikin Alqur'ani a gaban wanda yake karanta wani littafin da ba Qur'ani, don in dai daidai ne to Qur'ani zai daidai da shi. Qur'ani bai taɓa baka kunya ya yi abin da wani ya faɗa ya daidai Qur'ani kuma ya faɗi ba, sai dai Qur'ani ya zama daidai in wancan daidai ne. In kuma ka ji Qur'ani ya faɗi kishiyar wancan, to wancan ba daidai ba ne. Musaddiqan lima bayna wa hudan, kuma Alqur'ani sai zama shiriya ne, shiriya ne ga duk wanda ya karanta shi, duk wanda ya imani da shi ya san lallai Alqur'ani shiriya ne. Wa bushra, kuma Alqur'ani albishir. Yawwa, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Wa ka Alqur'ani bishara ne ga duk wanda ya imani da shi. Sannan na ƙarshe shi ne Alqur'ani nan mu'minai da Allah ya ce mu'minin. Kaga wannan duka wato daraja ce kan daraja akan Alqur'ani. Sannan fa'ida ta gaba ita ce Allah madaukakin sarki ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah, don ya nuna maka duk abin da za a yi in dai da sunan Allah ne, zama da izinin Allah. Duk abin da Allah ba shi ne da izinin sa ya ce a yi ba kuma aka yi da sunan Allah, to Allah baya so. Ka dubi darajar Alqur'ani, ka dubi amfanin Alqur'ani gare mu, amma da Allah zai sa a kawo shi sai dai ba da izini. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Saboda kar ka yi wani abu a cikin addini ba tare da izinin Allah ba. Amma hum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Duk abin da Allah bai ba da izini a kansa ba, to Allah baya son sa ko da ayi. Fa'ida ta gaba ita ce duk wanda yayi adawa da kafirai to kafiri ne. Shi yasa Allah ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Gaba akan wani daga cikin mala'iku Allah kafirci.
Na'am.
Fa'ida ta gaba ita ce idan ka yi gaba da mala'ika ɗaya to ka yi da gaba ɗaya. Saboda Yahudawa sun ce su abokan gaban waye? Mala'ika ɗaya. To amma sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, sai fara da Allah.
Na'am.
Wa mala'ikati, duk mala'iku, wa rusulihi, da manzanni, wa Jibrila wa Mika. Don haka idan ka ki ɗaya ka ki gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan fa'ida ta gaba ita ce idan mutum ya ƙi wani daga cikin waɗanda Allah yake so, to yana gaba da Allah. Su sun ce suna gaba da Jibril, ba su ce suna gaba da Allah. Amma da Allah ya sai ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Allah ma yana gaba da su saboda sun zama kafirai. Shi yasa duk wanda ya ki wanda Allah yake so, to Allah ma ya ki shi.
Na'am.
Idan ka ki wani cikin mala'ikun Allah, Allah baya so. Idan ka ki wani cikin annabawan Allah, Allah baya so. Idan ka ki wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya so.
Na'am.
ka ki wani cikin malaman da suke koyar da hanyar Allah, Allah baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da wani waliyi na, to wannan ni na karɓi faɗa, don haka da ni yake yaki. Don haka duk wani waliyin Allah, dukkan mala'iku waliyan Allah ne, dukkan annabawan Allah waliyan Allah ne, dukkan malamai masu tsoron Allah waliyan Allah ne. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Don haka duk wanda ya gaba da wani daga cikin masoyan Allah, to Allah ma yana gaba da shi. Sannan fa'ida ta gaba ita ce Allah yana adawa da kafirai. Fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Duk inda kafiri yake, ka gaya masa Allah baya so. Sannan fa'ida ta ƙarshe shine manzon Allah sallama waɗannan ayoyi sun nuna darajarsa, kamar yadda suka nuna darajar Alƙur'ani da muka faɗa guda bakwai, haka kuma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama guda bakwai a cikin walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Babu lokacin da zan yi su ɗaya bayan ɗaya. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine wannan yana nuna mana ƙin karya, ƙin cika alkawari da wasa da alkawari alama ce ta rashin imani. Shi yasa Allah ya ce awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Kar ka zama cikin masu karya alkawari, zai zama ka rasa imani gaba ɗaya ko kuma ka rasa kaso mai yawa a cikin imani gwargwadon wani irin alkawari ka karya. Idan alkawarin Allah ne, ka rasa imani gaba ɗaya. Idan alkawari tsakaninka da mutane ne, ka rasa wani kaso daga cikin imani kuma ka faɗa daga cikin layin munafukai kenan. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu, kuma tabbatar mana da nagartar mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.